بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, kuma muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓi dukkan ibadunmu kuma ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Yana daga cikin mas'alolin da mutane suke karo da shi a rayuwarsu na yau da kullum, wadda kusan zaka ga cewa bayan sati, bayan wata ɗaya, bayan shekara misali, kowane lokaci zaka ga cikin masail ɗin da musulmi yake fuskantar su a kowane lokaci shine yanka dabba. Saboda zaka ga wani lokaci misali za a tashi biki na aure, akwai bukatan za a yanka dabbobi, za a tashi bikin suna, akwai bukatan za a yanka dabbobi. Sannan wani lokaci ba ma bikin suna ko aure kaɗai ba, wani lokaci kawai mutum shine a ƙashin kan kansa zai ji yana so misali ya ci nama, sai ka ga ya ɗauki dabba ya yanka. Ko kuma misali yana so ya yi wani sadaukarwa, ya miƙa wani fidya ko sadaukarwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ko yana da wata buƙata wadda yana ya yi addu'a sannan kuma yana so Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa wannan buƙata, ko kuma shi a kansa ya yi alkawarin zai yanka. Abubuwan da suke jawowa a yanka suna da yawan gaske. To amma abin da yake da muhimmanci a nan wadda a kansa za mu yi magana shine shi wannan yankan yaya ake yin sa a mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam, daidai da mazhabin Ja'fariyya, yaya ake yanka, sannan kuma menene sharuɗan yanka ɗin. Ta yadda kamar yadda muka sani, musulunci addini ne da ya game komai da komai, ta yadda zai zama na cewa ba wani abu da addinin nan ya bari face sai da ya yi mana bayani ga yadda ake yin sa. To don haka kaga komai kana da buƙatan ka san yaya ake yin sa a addini, ta yadda zai zama na cewa abubuwan da kake gudanarwa yana tafiya daidai ba tare da matsala ba. Shi yanka dai a farko kamar yadda muka sani shine kamar yadda muke gani ake yi. Yanka bai da buƙatan sai an ce ma ga yadda ake yanka, saboda tunda muka taso aka haife mu mun ga ana yanka. To amma abun lura anan shine akwai wasu sharuɗa waɗanda waɗannan sharuɗan lazim ne mutum ya kiyaye su a lokacin da zai yi yanka. Wanda in aka saba wa waɗannan sharuɗan to zai zama na cewa yankan mutum bai yi ba. Zai dai ci nama, amma sunan wannan naman da zai ci to za a iya cewa mushe kenan, tunda ba a yanka ba. Abunda ba a yanka ba kuma kaga zai zama mushe kenan. Tunda sharaɗi in aka ce abu kaza sharaɗi ne na kaza, to duk lokacin da wannan sharaɗin bai cika ba, to wannan abun da ake yi sunansa ba daidai ba. Yana daga cikin sharuɗan yanka, sharaɗi na farko shine dole ne ya zama wadda zai yi yankan musulmi ne. Kenan duk lokacin da wadda ba musulmi ba ko da ya yi yanka, misali muƙaddara Kirista ko wani mabiyin wani addinin daban, ko wanda ma bai da addini, sai ya ɗauki dabba sai ya yanka. To wannan dabban sunanta mushi, ko da ya yi bismillah, ko da ya yanka da wuƙa yadda ko musulmi yake yi, ya cika dukkan sharuɗa, amma shi ba musulmi ba ne, to yankan wadda ba musulmi ba haramun ne. Don haka in dai ba musulmi ba ne ya yanka, sunan dabban mushe, bai halatta a ci ba. Wannan kenan. Sannan sharaɗi na biyu shine dole ne abun da za a yi yankan da shi ya zama na cewa ƙarfe ne. Bai halatta a yanka dabba da wani abun da ba ƙarfe ba. Duk lokacin da mutum ya ɗauki wani abu, misali zaka ga cewa wani lokaci ana iya fere katako ko wani abun da ya kama da haka, ya zama ko roba ma za a iya feƙe shi ta yadda zai iya yiwuwa ya yanka dabba ko kaza misali ko tsuntsu. To in dai aka yi yanka ko kara misali, zaka ga wani lokaci karan dawa ko abun da ya kama da haka, akwai yadda ake gyara shi, zaka ga za a iya yanka, hatta jikin mutum yana iya yankawa. To amma in ka yanka dabba da irin wannan abun, to yankan bai yi ba, sunan abun da zaka ci mushi. Kaga bai halatta musulmi ya ci dabban da aka yanka ta da ba wuka ba, in dai ba da wuka aka yanka ba to bai halatta a ci ba. Wannan kenan. Sannan kuma malaman fiqihu, musamman Sayyidul Khamenei, ya halatta yanka da akwai wani nau'i na wuka wadda akwai abun da ake haɗa wukan da shi, akwai ƙarfe, sannan kuma ana haɗawa da wani abun da ba ƙarfe ba, wadda kusan wuƙaƙen zamaninmu na yanzu a halin da muke ciki zaka ga duk irin waɗannan wuƙaƙen ne. In ka tambayi masana wannan ɓangare ɗin za su ce maka eh lalle wannan wuƙan ba ƙarfe zalla ba ne, saboda wani lokaci zaka ga yana karyewa, saboda ba wai ƙarfe ba ne zalla, ba ƙarfe ba ne gaba ɗaya a cikinsa. To Sayyidul Khamenei ya halatta za a iya yanka imma da wuƙa wadda take daga ƙarfe zalla ko kuma wacce take daga abun da suke cewa steel a larabci. To za a iya yanka shi ma da wannan Ya halatta a fatawan Sayyid Khamenei. Sannan sharaɗi na uku shine dole ne ya zama na cewa wadda zai yi yankan ya fuskanci alƙibla. Kenan inda misali zaka kalli yamma sai ka yanka dabba ka yi bismillah, kai musulmi ne, to wannan yankan sunansa ɓata lokaci, abunda zaka ci kuma sunansa mushi, dan baka cika sharaɗi ba. Wannan kenan, dole ne zama mutum ya fuskanci alƙibla. Kamar yadda in zaka yi sallah zaka fuskanci alƙibla, haka nan in zaka yi yanka ma dole ne ka fuskanci alƙibla. Sannan sharaɗi na gaba, dole ne in zaka yi yanka ka kira sunan Allah. Dole ne zama na cewa kafin ka yi yankan ka ce bismillahir rahmanir rahim. To a wannan lokacin sai ka yi yanka, sai ya zama yankan da zaka yi ya inganta kuma ya halatta ci. Wannan kenan. Sannan sharaɗi na gaba shine wanda shine abun da ya kamata mu tsaya mu lura da shi. Duk waɗannan in mun tsaya mun lura da su, to wannan yana da muhimmancin gaske sosai, kusan kuma an ma fi gafala da shi, wadda shine dole ne ya zama bayan an yanka dabba, dabban ta yi motsi. Wannan nukɗa ce mai muhimmanci. Ya zama na cewa bayan an yanka dabba, dabban ta yi motsi. Misali da za a samo dabba, misali yawanci zaka ga in an kawo dabba bata da lafiya, ko kuma ta zo mutuwa, ko tana gab da mutuwa, wani lokaci kafin a yankan ma sai ya zama ta mutu. Ba ta mutu ba ne ta sanadiyyan yankan, a'a, ta mutu ne saboda lokacin mutuwanta yayi. To irin wannan dabban bai halatta a ci ba. Sharaɗi ne, dole ne in aka yanka dabba ya zamana cewa ta motsa bayan yanka ta. In ya zamana cewa dabba ta motsa bayan yanka ta, to wannan baka da matsala, ya halatta ka ci. Amma da za ka yanka dabba sai ya zamana cewa bata motsa ba bayan an yanka ta, to sunan wannan dabba yankan bai yi ba, sannan kuma sunan dabban ka mushi. Don haka ya kamata mu lura da wannan mas'ala ɗin. Sannan kuma baya ga wannan shine akwai wani sharaɗin wadda shine dole ne ya zama akwai jijiyoyi guda huɗu wadda a shari'a dole a ya zama ka yanke su. Dole ya zama ka yanke su. Ba wai ya zama na cewa ka yanka jijiyoyi ne guda huɗu wadda suna nan a wuya, in mutum ya lura da wuyan dabba wadda ake yankawa zai gansu. Jijiyoyi ne guda huɗu wadda dole ne ya zama na cewa waɗannan jijiyoyin an yanke su. Idan ya zama na cewa mutum bai yanke su ba, to wannan yankan sanfa bai yi ba. Abun da zai ci sunansa mushi, kuma kaga haramun ne a musulunci mutum ya ci mushe a kowane hali, in dai ba a halin zarura ba, wanda ya zama ba yadda zai yi kuma ba bai da wata mafita kuma rayuwarsa za ta iya shiga haɗari misali. To wannan a dole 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 in ba yadda aka iya, ya halatta a ci mushe. Amma in dai ba haka ba, bai halatta mutum ya ci mushe ba. To kuma duk lokacin da mutum ya yanka dabba bata motsa ba bayan ya yanka ta, ko kuma ya zama na cewa ya saba ɗaya daga cikin sharuɗan nan da aka faɗa, ko kuma bai yanke jijiyoyin nan guda huɗu ba, ya zama na cewa uku ne ya yanke misali, sai ya zama jininta ya ƙare, kawai dai wahala ya kashe ta, to wannan sunan dabban mushi, don haka bai halatta a ci ba. Wannan kenan. Sannan abun da ya shafi yanka, dole ne ya zama na cewa bi ma'ana ya wadatar in ya zama na cewa abun da kai za a kira shi a urfi yanka. Bi ma'ana yanzu misali mutum ya ganka kana yanka ɗin, misali yanzu ba za a ce kawai dole ne kai a tsaye ko a zaune ko a tsugune, wannan duk yana hannunka. Almuhim dai ya zama na cewa abun da kai duk wanda ya kalle ka zai ce a wane yayi yanka ko yana yin yanka. To wannan ya wadatar. Don haka muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kiyaye sharuɗa da kuma dokoki da ya gindaya mana, saboda zaka ga cewa abubuwa da yawa muna da buƙatar mu yi bincike a shari'a, mu san hukuncinsu, mu san matsayinsu kafin mu yi aiki da su, ta yadda zai zama na cewa abun da muke yi muna da nutsuwa cewa eh lalle wannan abu da muke aikatawa ya dace da shari'a. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Insha Allah ta'ala in akwai wanda yake da tambaya yana iya rubutawa, da idan Allah kuma madaukakin sarki za a bashi amsa da izinin Allah madaukakin sarki. Insha Allah ta'ala sai mun haɗu a karatu na gaba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.